Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Mun gode. Allah saka da alkhairi. Mun gode Tukur. Allah ya saka da alkhairi.
Taɓijan. A wannan marawa zai baku rancen 10,000.
Daɗin Kowa.
Zama na aure yana da daɗi, yana da daɗi ma'aurata. Ashe soyayya da daɗi. Zama na aure yana da daɗi, aure mai nima da faɗi. Ango amarya suna zumuɗi.
Assalamu alaikum.
Ya dai?
Likitan da zai duba shi yana kewayen zai shigo nan.
Allah sarki malam. Allah ya tashi kafaɗanka.
Brema.
Na'am baba.
Anya ko mutanen za su ba da belin yaron nan?
Insha Allah baba za su ba mu. Kaɗai ka ba su kawai su gama mulkin su.
To shi babban nasa za mu belin a gurin sa ya zo ne?
Eh ya zo, ai tun ɗazu yana ciki.
Allah ya kyauta.
Amin baba.
Assalamu alaikum. Sannun. Jikin nasa yana sauƙi. To amma ta hajiya a tarihinsa ba shi da wata cutar hawan jini ne?
Ba ya da ita.
To hajiya wata irin cuta fiye yi ne?
Ai malam sai shekara 2 bai ciwo ba. Kawai dai akwai lokacin da ya taɓa kuka da ciwon kai da kuma rashin bacci.
To an kai shi asibiti ne?
A'a. Rawaya da manjiriya kawai ya ta sha, shikenan bai ƙara mata da zancen ciwon ba.
Likita, menene yake damun shi?
Wata kan yanayin yadda cutar ta farar ɗaya ta kamu farar ɗaya shi yake bani mamaki. To fatanmu dai Allah ya ba shi lafiya ya miƙe gaba ɗaya.
Amin.
Ga wannan magungunan, a je a so su yanzu yanzu nan.
To.
A je a so yanzu fa.
Kar kake ji. Mun gode ba. Mun gode.
Mun sami rahoton arangama tsakanin jami'an tsaro da wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne masu tsatsauran ra'ayi. Arangamar wacce ta faru a unguwar Haye da misalin yammacin jiya ta yi sanadiyar mutuwar wani jami'in tsaro mai suna Abdul Fafalaji tare da wani ɗan ta'adda da ake tsammanin ya mutu ne a sanadiyar musayar wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sakamakon wani al'amari da ya faru, rundunar tsaro mai kula da shirin daɗin kowa da kewaye ta yi kira ga al'umma da su kwantar da hankulansu, su kuma ba wa jami'an tsaro haɗin kai wajen daƙile masu ƙoƙarin tada zaune tsaye.
Nazir, ka kwantar da hankalinka ka ba mu haɗin kai. Yanzu haka muna neman bayanai akan Timo. Saboda haka muna zarginsa akan waɗansu zarge-zarge. Don haka ka ba mu haɗin kai wurin gano inda yake. Ka ji ko?
Na ji yallaɓai.
Kana da lambar wayarsa ne?
Eh, ina da shi.
Karbi. Kirawo mana shi.
The number you have dialed has been changed. The new number is.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Allah ina son magungunan nan.
Ka mu gani? Ai gabaki ɗayansu muna da su ₦8,000 ne daidai.
Nawa?
8,000.
Yana babu ragi?
Ai wallahi sauƙi na yi miki. Da za ki je sauran wasu guraren da sai kin same su har ₦10,000. A farashin da yake a kasuwa muke bayarwa ana.
Da za ka bani masu muhimmancin daga baya sai a sai saura.
Ai shawarar da zan baki shine da za ki daure ki siye su ga baki ɗaya, dukkaninsu suna da muhimmanci tunda daktan shi ya rubuta miki su ya ce ki zo ki siye su. To amma nawa ne a hannunki?
300 ne kawai.
300? Ai mafi ƙarancin kuɗin magungunan nan da aka rubuta a jikin kati 950 ne. Kin ga babu damar a baki ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam baban Badaru.
Na'am.
Nace dai ko wannan tashin hankalin da ya faru bai dai shafi wani idan sani ba ko?
Wani tashin hankali kuma? Me kika ji an ce ya faru?
Da ka fita baka ji komai ba?
Ni ban ji komai ba. Ni dai Na ga mutane gungu-gungu, har da irin su Balarabe Yallaɓai ne, su Almasa, don na hango su daga nesa, da mutane da yawa ana ta tantaunawa. To, kin san ni ba mutum ne mai son shiga harkar da ba tawa ba.
Haka ne.
Shi ya sanya ban tsaya tsogwami ba.
Kai. Baban Badara, ai da ka sani da ka tsaya ka bincika ka ji me ke faruwa. Ba mamaki tashin hankalin nan da ya afku jiya ne fa suke tattauna maganar a kai.
Me ya faru jiya?
Yanzu nake ji a labarai. Wai jiya jami'an tsaro sun yi arangama da 'yan ta'adda. Domin ku an ce ma ai har ɗaya daga cikin jami'an tsaron Fafalaji ya rasa ransa.
Au, ai wannan tsohon labari ne Baraka. Ke sai yanzu kika ji?
Yanzu nake ji a labarai.
Ina wajen gadi na, sai na rinka jiyo ƙarar harbe-harbe. Sai na bazama inda na jiyo harbin ke fitowa. Sai ga rundunar jami'an tsaro suna ta musayan wuta.
Wa iyazu billahi.
Sai da aka yi wa gidan nan rugu-rugu in gaya miki.
Wa iyazu billahi. Yanzu adadin mutane nawa ka ji wai sun rasa rayukansu? Domin ka san fa masu labaran nan ba kowane labari ne suka cika faɗar gaskiya a kansa ba.
Ai Allah ne kaɗai ya san adadin da suka rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ya sanya dole mu tashi tsaye, bai kamata mu kwanta ba, mu shantake ba, saboda an ci ƙarfin miyagun nan. Dole mu ci gaba da saka ido, saƙo da loko-loko, kusufa-kusufa.
Kai, Allah ya kyauta.
Amin.
Allah dai ya kawo mana ƙarshen waɗannan rigingimu da fitintunu da suke faruwa.
Amin. A kin sauya batirar rediyon ne? Zan ji, ina son ji shirin mazan jiya.
Allah, wani kara na ji, Allah shi ba karen zaki ba, Allah shi ba karen jaki ba, kuma an ka Allah shi ba karen alade ba, ko kane mutum da ya yi wannan kara?
Har ya wannan ne nan.
Menene Allah ya ce ka yi wannan kara? Allah yadda kai sai ba irin kara bebe burgu ne gefe aka.
Irin karar da muke ne lokacin da muke wasan shaɗi a riganmu.
Shadi? Allah, menene shadi?
Ja da baya al'adar mu sai ta Fulani. Jarumi ne kawai yake jarumta tashi ta sa Baɗejo ta ganni ta honi ni kuma na aure shi.
Allah je cha ben gane wannan jence da kana birkiti.
Aradu haba da maza hai ba namiji ba ne.
Alaikum salam. Alawiya. An samu?
Sannu baba.
Alawiya, ina maganin?
Ki magana mana, ba magana ake miki ba.
Inna, mun shiga uku. Ina za mu samu 8,000 ɗin da za mu siyo wa baba magani?
8,000, Alawiya?
8,000 ɗin nan. Ya ce ma ƙarancin maganin da ke wajen su 950 ne. Kuma gashi 300 kawai nake da shi.
Alawiya. Kirawo Aminu, ki gaya masa halin da muke ciki.
Aminu kuma?
Aminu, ranar dole ai sai naka, daɗin zama ne sai bare. Kira shi ki gaya masa halin da muke ciki.
Ta ƙi shiga.
Allah, ka gane ko bilo Allah ni je cha ba na son wannan wasa sende da kana yi. Ka ƙyale ni kawai, Allah ne tafi ne ci gaba da ji rediyo na kawai.
Sakamakon kwanciyar hankalin da aka samu a yankin rugar na Godi, jama'ar yankin sun koma garinsu domin ci gaba da zama kamar yadda suka saba.
Hai, wannan rigar mu shi aradu.
Shugabannin yankin suna kira ga sauran mazauna gurin da ke warwatse.
Labarin na sosai. Wannan riganmu ne a radin Allah.
Kowa ya koma gida domin ci gaba da raya yankinsu.
Allah da gaske filo.
Haji an ce an koma rigan mu amma ban ji labarin sa ba faje ba.
Ka filo. Allah ci riga sun game wannan labarai na su tun da zuba. Allah ba abin da za ka ji kawai.
A radi ba zan bashi ba sai na ji inda su ba faje suka higa da himoyi.
Allah ce ka ce. Allah ka je mai cakare soko kawai ce ka ce. An ce sun gama labari, sun gama labari. Allah ce ka jona kana ta sa rediyo a kunne ka. Sakere.
Assalamu alaikum masu sauraro, ni Tijjani Isa Daɗin Kowa mai gabatar da wannan shirin naku mai taken Mazan Jiya.
Baban Badaru! Sidi!
Ina muku lale marhaban.
Aka fito mana shirin naka za a fara fa na mazan jiya. Me haka? Wace irin masifa ce kuma wannan?
Taki ce ko da gidanku kika zo da ita?
A'a, ke daga gidanku kika zo da ita?
Amma dai yau ranar girki na ne. Saboda haka duk wani kayan Malam Musa nake da iko da shi a yau.
Wai hayaniya me kuke yi ne?
Sakan mun.
Kai, suka me haka ne? Akan wannan abar ake wannan hayaniyar? Eh?
To in ban da bala'i irin nata, akan me daga taji ina kiranka? Kawai rediyo amma ta zo ta sai ta wafta?
Ni ma ina da haƙƙi akan kayanka, kuma yau ranar girki na ne. Dole ne na yi amfani da kayanka.
Ka ji ta da Allah bigi dajiya local irinki. An gaya miki har yanzu wai ana yan cewa yau miji a ɗaki na ake ko a tsaya ana wani gadara da kayansa a tsakar gida? An daɗe da wuce wannan shafin.
Ni kike gaya lokal?
An ga
Ni kike lokal?
Bari mana.
Ni kike gaya lokal?
ƙyale ta.
Bari
Ka bata!
Ka ba zan nuna mata halin locality.
Wallahi ka ƙyale ta baban Badaru, na rantse da Allah.
Gyaran gaya nuna mata halin locality.
Ke ki kiyayan.
Za ka matsa ne ka matsa Malam Musa.
Wallahi ki kiyayan.
Ko kuma ki kiyaye ni ba?
ina zuwa, ina zuwa.
Ina tausayin furar da bata da nono.
Ya isa.
Ni kuma zan nuna miki aikin locality.
Ya isa. Baraka. Ki yi haƙuri. A bar mata rediyon nan. Ni na san abin da zan yi. In gwanan ki Hansatu. Ki yi haƙuri, ke na san abin da zan yi. Ki yi haƙuri, na san abin da zan yi.
Yau ita wannan rayuwar ina amfanin baɗi babu rai. Ai mutum ya yi amfani da damarsa kafin ta subuce masa. Ko ya kika gani?
Haka ne?
Kin ga kamar ni da ke ne. Kin ga Allah ne ya cusa mana ƙaunar junanmu a cikin zuciyarmu. Kin ga dole na gode wa Allah da wannan baiwar da ya bani.
Wace iriyar baiwa kuma?
Ke mana, ake ba ƙaramin baiwa bace ba. Ai ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Da Allah ya haɗa mu ya sa mun ƙaunar juna a cikin zukatanmu. Ga dole mu gode wa Allah da ya bani ki.
Allah ya sa haka ne.
Kina shakkan magana da nake faɗa miki kenan.
Ai abun ne. Wasu mazan ba su da tabbas. Sai su lallaɓa kana auren su. Shikenan da zarar sun gaji da mace, sai ta zama abin wulaƙantawa.
Furera, kin ga na yi kama da mazan da za su auri mace su wulaƙanta ta?
Ban ce ba.
Furera, ki zauna da ni zuciya ɗaya, kamar yadda nake fatan zama da ke zuciya ɗaya cikin ƙauna da aminci. Kin ji? Yawwa.
Ya Allah.
Kai. To, ga wannan. Furera, karɓi.
Na mene ne?
Karɓi mana. Karɓi. Kya je kasuwa, ki ɗan yi sayan laifai ɗan kayayyakin da ya kamata da kika ga kina so. Sai dai ki haƙuri, babu kuɗi da yawa ne a hannuna. Ki haƙuri da wa'innan abin da ya samu.
Ba komai, wa'annan ɗin ma Allah ya sanya musu albarka. A ina ake sayarwa?
Kasuwa mana.
To ai ni ban san yadda ake sayarwa ba. Ni ba ni da ido sosai a kasuwar.
Ba Furera, dan Allah ki bar wannan magana, kada mutane su ji su yi miki dariya.
Allah ni ban san ta kan kasuwa ba. Musamman ma tufafi. Saboda komai na dudu ne yake sayowa. Allah ya ji kanki da rama. Yana kamar ranka ya ɓaci.
A ba komai, ba raina ne ya ɓaci ba. To ai to yanzu abin da ya kamata a yi, kina ji ko? Sai ki je gidan Hansatu kayi na yi. Kin ga ita 'yar kasuwa ce, kuma na ga kun fi sabo da ita, sai ta raka ki ku sai abin da ya dace ko?
To shi kenan.
Yawwa. Ai wannan ba wani abu ba ne. A ba komai. Me abin godiya Furera? Ai yau inda a ce daɗin kowa tawa ce. Furera, sai na raba ta biyu na baki rabi dan ƙauna. Furera, Furera.
Wallahi in ta ki shiga.
Wani me yasa wayan nan take shiga ne?
Ko dai ya kashe wayar ko kuma inda yake babu sabis.
Amma kin gwada ɗaya nashi Alawiya?
Wallahi ba wanda ban gwada ba. Sannu baba. Ina bari na tashi na koma gida. Ko Allah ya sa zan samu wasu 'yan kuɗin.
Kin ajiye kuɗi a gida ne da zaki je ki ɗauko?
Zan je na yi fafutuka ne ko Allah ya sa a dace.
Shikenan, ban ita taki ba. Ki je, mu muna nan amma.
Ki je ki Alawiya, ni ina nan ni da inna.
Au, Alawiya. Na manta ban gaya miki ba. Idan kika je ki ce Sa'adatu da Kande su kula min da Madu. Saboda jiya an ce a bayan binta yin tana yawo da shi layi layi, kwararo kwararo. Ki ce su kula min da shi sosai, kin ji ko?
Patrick, welcome.
Thank you, Alhaji Sani.
A ɗazu lokacin da kake kira na a waya kana gaya min maganganu, ina tunanin yadda za mu haɗu da kai ne.
Ai magana ta ba na waya ba.
Ba wannan ba. Abubuwa suna neman ɓaci fa.
Sure.
Of course, yes.
To, yanzu ina way out?
Magana ta gaba. Abubuwa suna neman ɓaci ga baki ɗayansu. Ni na haƙura da maganar kayan nan gaba ɗaya.
What?
Yes. Kar a danganta su da ni in case.
Are you the very Alhaji Sani wanda na sani for decades? Kai ne kike yin wannan magana yanzu?
Of course, yes.
Haba.
Abubuwa suna ta rikirkice mana. Ka sani, dole ne sai an yi ƙunar baƙin wake a wannan harkar.
Abun da na gani a wannan magana, we have to be very smart and fast.
Of course, yes. That is why na ce kar a danganta su da ni. Abubuwa suna ta neman rikirkicewa. Wannan abu yana da ban firgici. Yanzu shi wannan mutumin ma ba mu da tabbas a kansa. Wayarsa in na buga ba ta shiga. Kuma ka san shi ne babbar barazana a gare mu. Yanzu idan wannan kwangilar ta riga ta suɓuce, shi ne babbar barazanar mu. Kuma ka san gari, abubuwan da ake ciki shi ma barazana ne a gare mu. Haba, Patrick.
Ai, wani abun da ya faru ya sa ni a cikin damuwa da farin gaba. Amma menene za mu yi?
Gaskiya Patrick, ban sani ba, saboda tunanina ya tushe.
Wa alaikum salam. Sannu.
Yawwa.
Yaya mai jikin kuwa?
To, da sauƙi dai za a ce.
Allah ya ba baba lafiya. Ina tausayin mutum mai irin wannan laluran ga jikin girma.
To ya za a yi? Haka Allah ya ƙaddara.
Kakanmu ya taɓa samun irin wannan laluran. Kwatsam aka same shi ya yi dogon suma.
Aka je asibiti sai aka ce wai paralyze ne.
Dan Allah, wani irin magani kuka ba shi ya warke?
Mu dai cewa aka yi bata yi tsanani ba.
Ya warke?
Shi ne aka yi ta kai shi gashi tare da wasu magunguna da likita ya yi ta bashi har ya warware.
Ina Binta da Kande da Madu suke?
Yanzu Binta ta fita da shi.
Yawwa, daman inna ta ce in gaya miki, ki daina barin shi suna fita da shi saboda kin ga yanayin garin yanda yake.
Wallahi kiwa yake mu, kin san bai saba da ni ba.
Duk da haka idan kika goya shi a hankali zai saba da ke.
To.
Me kuka dafa a gidan nan?
Wallahi ba a dafa komai ba, babu komai a gidan nan. Tun dai dan abin da muka ci da daddare.
The number you have dialed.
Yaya dai?
Wallahi kanina nake ta kira, har yanzu wayar ta ki shiga, kuma ina tana son yin magana da shi.
Ko matsalar network ne?
Wataƙila.
Wato Burema.
Na'am baba.
Wato kwatankwacin tsarin duniya ya yi kama da na alkiyama. Ka duba fa yadda muke shan faman zaman jira. Beli fa kawai za a bamu. Amma duba inda ake ta yawo da mu kamar waɗanda za a yi wa hisabi. Allah na tuba ka yabe ni.
Baba kenan. Ban gane ba.
Ka lura sosai. Da mutum shi zai baka rabanka na duniya da alkiyama ko mulki, kai da mun shiga uku.
Gaskiya ne baba. Tamani gani nake kamar rasuwar wannan jami'in tsaron ne Abdul ya sa suka ƙyale mu anan. Kuma ma na kamar suna shirye-shiryen za su binne shi ne. Ku zo.
A bisa abin da muka gani a preliminary investigation, ɗanka ba ɗan ta'adda ba ne. Za mu baka belinsa kamar yadda ka nema.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ba za mu baka belinsa kai tsaye ba, akwai sharuɗa.
Me sharuɗa?
Na farko, da kai da mai garin Daɗin Kowa da kuma wani jami'in tsaro za ku sa mana hannu a madadinsa cewa idan ya gudu a binciken da muke ci gaba da shi ko ya kawo wani tarnaki, to za mu kama ku sai kun kamo mana shi.
In Allah da haka ba za ta faru ba.
Alhamdulillahi ta shiga. Hello Aminu.
Menene Alawiya?
Aminu, ka dawo gida. Gida fa ba lafiya.
Menene ya faru kuma?
Baba ba lafiya.
Me ya same shi?
Baba bai san inda yake ba, yana asibiti haka. Gaskiya ka zo, maganar ba ta waya ba ce, inna tana matuƙar neman ka ita ma.
Ni da abin da nake yi yanzu, kawai ki yi masa sannu.
Aminu, lallai lallai ka zo, inna tana son ganin ka. Kar ka rufe waya, zan koma asibitin, idan na je sai na haɗa kai ku yi waya da ita. Hello? Hello? Hello Aminu? Hello?
Baɗejo! Baɗejo!
Na'am! Baba Igi, lafiya?
Lafiyar kenan. Labari na ji da ɗumi-ɗumin shi.
Na me?
Albushirin shi.
Koro Baba Igi, kar dai ka min har ka samu karsana.
He, ba wannan ƙarshen ba ne. Labari na ji a rediyo an shiga mu an samu lafiya, kowa sa koma ya kai.
A rigan mu fa kashe Baba Igi. Yo na rigan namu da aka mana korin kare mahaukashi.
To, a rediyo dai na ji Baɗejo. Rediyo na kuma kan san ba kasafai ya kai faɗan ƙarya ba. A kuma kawai na ana samun shi.
Gaskiya Baba Igi, wannan magana na ka da sake.
Ba shaida ba kenan.
Yo ta ya zan yadda?
Ni ko Baɗejo da za shi fitatawa. Da zama birnin nan ba shat ba a. Gwara mu koma. Hogai na ku mu shiga ba dai.
Mu koma fa kashe Baba Igi.
Eh mana, mu homa mana. Wahala a radu mu homa, wahala wa ya kase.
Aradun Allah bani komawa ko ina. Ina birni ina jin daɗi ka ce in koma riga. Yo me za mu je mu yi a riga?
Kin ga birnin nan babu aikin yi. Ni dai homawa za mu yi. Tsakanin ni da ke na gajawa na gaba ɗaya.
Mu koma ina? Aradun Allah bani komawa riga. Haka kawai ga birni ina jin daɗi ka ce mini mu koma riga. Riga lafiya? Mu je mu yi aiki mai a riga.
A'a. Manyan gari kwana biyu. Idan mutum ne na ta kiran wayanta ba ta shiga kuma sannan sai dai kawai na ce bari in zo da kaina an ga menene.
Ina tsammanin network ne.
Eh to gaskiya ba mamaki. To amma tana ina?
Tana asibiti.
Asibiti kuma wai ba lafiya?
Babanmu ne baya da lafiya.
To amma shine ko ke ko ita a rasa wanda zai sanar da ni?
Ka yi haƙuri Haidar, rashin lafiyar ne bai daɗe ba ne shi yasa.
To shikenan kin yanzu ina ki?
Zan koma asibitin ne.
A to ai kin ga dole ne ma sai na bi ki dan in je in duba lafiyar shi. A ina asibitin yake?
Eh ka san ma'aikatan lafiya suna yajin aiki shi yasa sai muka kai shi asibitin kuɗi.
Eh gaskiya ne. To ai ina ganin sai mu je ko?
Baraka Hansatu, kuna ina? Zauna.
Sanda zuwa.
Yawwa,
Ka dawo?
Allah ya nufa.
Bismillahirrahmanirrahim. Sanda zuwa.
Yawwa. A yau rana ce ta zaman lafiya. Ni ne sakataren ɗinke matsalolin gidan nan.
To, ai sai mun ji me ka taho mana da shi ko?
Na kashe duk wata rigima a kan rediyo. Ke Baraka, ga sabuwar rediyo na so miki.
Na'am. Na gode.
Ke kuma Hansatu, sai ki riƙe waccan tsohuwar wacce ake ta hayaniya a kanta. Ni kuma zan dinga ara duk ta wacce nake ɗakinta.
To wallahi baka isa ba. Ni ma sai ka sai mun sabuwar rediyo kamar yadda ka sai mata sabuwa.
Ke Hansatu, anya ku kina son zaman lafiya kuwa? Anya ku kina son zaman lafiya?
Sani bai son zaman lafiya. Ai shi yasa na kayi adalci. Idan kana son adalci da zaman lafiya a gidanka, ni ma ka sai mun sabuwar rediyo kamar yadda ka sai mata sabuwar rediyo. Da mai tafi ni?
Ke Hansatu, ki kiyaye ni. Ina mijinki. Eh? Ban isa in zartar da hukunci a gidan nan ba, sai kin yi min tawaye. Ke wace irin mace ce?
Wallahi ko ka sai mun sabuwar rediyo ko ka ga balbalin bala'i a gidan nan wallahi.
Na da mijina mai hankali mai lura, mece da ni baraka ta ‘yar baiwa.
Bari mana.
Aminu alaikum salam. Kin dawo?
Tare ma da Haidar muke.
Haidar kuma?
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya masu jiki kuma?
To, jiki da sauƙi za a ce.
To Allah ya sauke.
Amin amin.
Ya saka fara. Amma kin biya kin san baba shi lafiya shine bace sanar da ni ba sai da na zo sannan Alawiya take gaya mun.
Kai haƙuri duk a ruɗe muke. Muna ta fafutukan yadda za a kawo shi asibiti ne.
Gaba ɗaya Haidar a ruɗe muke. Abinka da abin da baka samu gani ba. Tsawon shekara 25 nake zaune da malam. Bai taɓa irin wannan ciwon ba. Kawai dai ciwonsa shine ya ɗan janta idan ya share waya ko manjiriya kwana ɗaya biyu uku ya warke.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Ya saka fara.
Amin amin.
To, an gode.
Da abin arziki haka Haidar?
To Allah ya sauke. A haba komai.
An gode Allah ya albarka. An gode, an gode.
Amin ya rabe.
Haidar an gode.
I don't mention. Sai an jima Allah ƙara sauƙi.
Ka gaida gida. An gode Allah ya albarka. Sarki.
Ina gashi?
5,000. An gode, Allah ya albarka. Kin ga wannan? A je a samo masa magani da sauri ya samu ya sha ko? Wannan kuma 1,000 a je a ce fa ne a dan samo mana abin da za mu ci mu ma ko?
To shikenan.
Yawwa.
Gimbiya, ga wannan. Sai ki je gida a ganganta a samu abin da za a ci, ni kuma bari na je na siyo magani.
To hakan za a yi.
Wa alaikis salam.
Malam, ni ce wadda na zo siyan magani ɗazu, kuɗi na ba su kai ba.
Yanzu ya za a yi kenan, an samu ragowar cikon kuɗin?
Na samo 4,000.
To kawo a baki wanda ya samu. Idan ya so, idan kun samu ragowar cikon kuɗin, ya kamata ku daure ku siyo ragowar.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Gimbiya, ya dai? Ya mai jikin?
Ciki da sauƙi.
Na tausa dattijan nan.
Abin tausayi. Amma ni banda ciwon a jikin baba yake, na fi jin tausayin ina kamar ciwon nan a jikinta yake.
Allah sarki.
Wai dawa ne in zo in girki in kai musu.
Wa ina kika haɗu da mutanen nan masu kirki, Asabe?
Dogon labari ne wannan, sai mun samu lokaci. Amma ni da abin da zan ga miki shine mutane ne masu kirki, masu son mutane, sun riƙe ni kamar 'yarsu.
Na fahimci yadda kike a gidan nan ko a gidanmu sai haka.
Gaskiya ne, amma ni bana son in je an ambata sunan mazo.
Kin ji ki garin da aka haife ki, kika girma a can kya faɗi haka?
Ba dan komai ba, sai dan abin da ya faru da mu.
Assalamu alaikum. An ce maganin?
Eh, ga wanda aka samu.
Haka ba ne? To, sai a bashi wanda ya samu. Alawiya.
Na'am.
Kin kira Aminu?
Na kira shi.
Kin gaya masa halin da muke ciki?
Na faɗa masa komai.
Ya taho?
Wallahi ban sani ba, amma dai ce idan dai maganar baba ne a gaishe shi kafin ya zo.
Kira min shi.
Bata shiga ba.
Ci gaba da kira.
Yawa shi.
Halo Aminu. Ni ce. Halo? Halo? Aminu? Aminu?
Magani. To ai ya kashe waya.
To in kuɗi ne baba a saba masa kuɗin mana a kira shi mai magana.
Ba za ki gane ba ne inna. Daga can ne ya kashe, ko da an kira ma ba za ta taɓa shiga ba.
Sha sha sha. Ci gaba da kira ko Allah zai sa ya buɗe.
Yau wa daman neman ina ta so in tambaye ki. Wani abu ne yake bani mamaki. Binta ta ce min Madu ɗanki ne, ni kuma na san baki da ɗa ko tsintarsa kika yi. Menene abun kukan, Asabe? Ki sanar da ni abin da ya faru da ke.
Wa alaikum assalam.
Anti Sa'aba da yunwa yake ji. La anti Gimbiya kin dawo.
Da sauƙi.
Gimbiya mene na ga kina kuka ko jikin baba ne ya tashi?
A'a, ba jikin shi ba ne Binta. Ya samu sauƙi.
Kalas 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 kalas.
Baɗejo. Baɗejo.
Na'am. Baban Igi, Allah ya sa lafiya.
Baɗejo, akwai matsala bunni.
Yo ka ji ka da wata magana. Ai matsala akwai shi a birni, akwai shi a ƙauye, akwai shi a riga, akwai shi a ko'ina.
To za ki tsaya mashi bayani ko kuwa?
To shikenan, na yi shiru.
Baɗejo.
I.
Ya zama dole mu yi haratun tanatsu. Mu homa na goɗi.
Yo Baba Igi, magana komawa riga ka kuma dawa da ita.
Hai dole da shi. Abin da aka so a yi aka yi a na goɗi shi aka so a yi a nan.
Kamar yaya?
Baɗejo, jiya na ji an yi faɗa da 'yan jami'an tsaro da 'yan ta'adda, an sai an kasa 'yan ta'adda, an kasa jami'i ɗaya.
Allah ya sa wa'yanda aka kashe da su suka kore mana shanunmu a garin na Godi.
Shi sa Baɗejo na shi kafin a sai su zo su ƙone mu a sakin garin nan, mu tattara mu homa ruga kawai.
To baban Ige, ko kai ma kayi sin kayi.
Yawwa, na ji daɗi da kika yarda da shawara na Baɗejo.
Inna, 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 ki zo gashi ya kira. Aminu.
Hello Aminu. Aminu ni ce.
Ina? Yaya aka yi ne?
Aminu, baka ji saƙona ba? Aminu.
Ni ina da abin da nake yi ne yanzu. Idan maganar baba ce kawai ki yi masa sannu.
Aminu, ka saurare ni. Aminu, idan har kana so na kana ƙaunata, ka dawo. Idan kuma ba haka ba so kake bakin cikin kai kashe na Aminu, to kai ta zama. Halo? Halo Aminu? Halo?
Ina jin ki ina.
Wallahi Aminu na gaya maka idan har baka dawo gida ba, na rantse maka sai na tsine maka albarka.
Wala kala. Madina ce suka sayi gida?
Hadiza! Hadiza! Baraka! Baraka!
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Idan babu rami me ya kama maganar rami? In kin san ba ta taka shirya munafurci da tuggun ba, me naki a cikin algunguma, me yi wa kishiya barbada a cikin girki?
Dan ba ke kika zuba wa waye ya zuba?
Shi sunan da yake amfani da shi ɗan Ladi agent ba lallai ba ne tabbata sunansa.
Kar ki min rashin kunya domin ni ba sa'ar ki bace, matar ubanki.
Ni kuma je musu kiwon kare, kacin kare shine namu mu.
Dan gidan waye gaya mashi akwai kare maka?
Maganarka da Maryam magana ta ƙare. Yanzu ma haka an haɗa ta da ɗan uwanta ne.